A rasa abin da kake so a duniya. An sayo biskit an baka ka jefar, an sayo sweet an baka ka jefar, an baka abinci ka bige kwanon, a rasa me kake so. To iyaye waɗansu su ma in tsufa ta kai tsufa, duk abin da ka mai na kyautata zagi ne, kushewa ne, kushewa kawai, kushewa kawai. To Allah ya ce to a irin waɗannan shekarun fala taqul lahuma uffin, ko tsaki, mafi ƙarancin kalma ita ce uffin, ko tsaki kar ka wa iyayenka saboda tsufa ka riske su a irin wannan yanayin.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu rana ta 22 na wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 11 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a sabuwar sura, ita ce Suratul Ankabut. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Na'am, wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, wato suran gizo-gizo. Al'ankabut da Larabci shine gizo-gizo, spider. Wannan sura mai albarka a jerin surori na Alkur'ani ita ce ta 29 idan ka ɗauko daga sama, Suratul Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, kana gangarowa, ita ce ta 29, ayoyinta kuma 69 ne daidai. Kafin mu shiga cikin suran gadan-gadan, za mu karanta wato surar a dunkule, abin da take ɗauke da shi. Malamai suka ce hadhihi suratu makkiya, wannan suran gaba ɗaya 'yar Makka ce, ta sauka a Makka. Wa adadu ayatiha 69 ayatan, yawan ayoyinta 69 ne. Amma wal ayatu min wahida ila 11 madaniya. Idan ka ƙirga ayanta na farko har zuwa aya ta 11, waɗannan ayoyin a Madina ne, na Madina ne, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa Madina suka sauka. Amma daga ta 12 har zuwa ƙarshen 69 ɗin, a dukkansu a Makka ne. Wannan suran ta fara da bayanin cewa annahu labudda min an yukhtabara imanul mu'minina bishada'id. Dole, dole, dole ne, sunnar Allah ce, tsarin Allah ne ya jarrabi imanin mumunai da tsanani.
Allah zai jarrabi imanin mumunai da tsanani. Ba za ka ce kawai ka yi imani, ka karɓi kalman shahada, ka yi imani da Allah da manzansa da Alkur'ani, ka zauna kawai babu jarabawa. A'a, wanda imanin shi ya fi ƙarfi shine wanda Allah ya fi jarabawa. Allah ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Allah ya faɗi zai jarrabe mu da waɗannan abubuwa. Ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Za mu jarrabe ku da alheri da sharri, in ji Allah, kuma a gare mu makomanku yake, mu ga wanda ya ci jarabawa. Saboda haka wannan suran ta yi bayani lallai lallai muminin gaske ya tsaya ya yi ta dakun jarabawan Allah mai tsanani. Da more imanin yake da ƙarfi, the more Allah yake tsananta jaraba ka. Idan ka ga imaninka yana da rauni matuƙa, to jarabawarka kaɗan ce. Haka nan suran nan ta yi bayanin jihadi da aka wajabta wa musulmai saboda kare mutuncin wato daula ta musulunci da kuma kare imani. Domin akwai kafirai da suke fito wanda ɗabi'ansu da halayensu a duniya, su a wajensu ba isa a yi musulunci ba, ba a isa a yi shari'ar Allah ba, ba a isa a bi dokokin Allah ba, kowa ma ya lalace yadda suka lalace kawai. Saboda haka za su yi fito na fito da duk wani tsari na Allah subhanahu ta'ala. Sannan Allah, wannan surar ta yi wa ɗan adam wasiya cewa lallai lallai duk inda mutum yake ya kula da iyayensa, ya kula da iyayensa, ya kyautata musu matuƙar kyautatawa. Sannan kuma har ila yau wannan suran ta haɗa tsakanin ihsani da kuma jihadi, ihsani da jihadi. Wa bayyana asnafan nasi bin nisbati lil iman. Suran ta bayyana wato nau'in mutane wajen imani da Allah. Mutane sun kasu nau'i nau'i wajen imani. Wa anna minhum man yaqulu amanna bi lisanihi wa lam yadh'an qalbuhu. Daga cikin mutane akwai wanda imanin shi a baki ne kawai, a fatan baki ne, amma bai je har zuciya ba. Sannan suran ta nuni zuwa ga Annabi Nuhu da irin jihadin da ya yi na da'awa wa al'ummansa da mutanensa. Kamar yadda muka sha faɗa, ya zauna tsawon shekara 950 yana fafatawa da mutanensa wajen isar musu da saƙon Allah, amma duk da haka suka bijire, suka bauɗe, suka kafurce. Wa kazalika, haka nan bugu da ƙari, wannan suran ta yi nuni ila qissati Ibrahim fi da'awatihi, ta kawo mana kissan Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim, da salon irin da'awarsa da yake bi wajen kiran mutane. Wa bayyana wajhal ibrati lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ta bayyana mana fuskokin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen wa'azi. Thumma bayyana jawaba qaumi Ibrahim, ta bayyana mana irin amsan da mutanen Annabi Ibrahim suka bashi sakamakon da'awa da wa'azi da yake musu. Suran kuma ta kawo mana kissan Annabi Lut alaihi salam da mutanensa ‘yan liwaɗi, wa inzalu rusulillahi minal mala'ikati li ihlakihim, da yanda Allah ya saukar da mala'ikunsa domin halakar da mutanen Annabi Lut da kifar da ƙasan ma gaba ɗaya sakamakon wannan mummunar ƙazanta da suke na liwaɗi. Wa najatullahi ahlahu illa imra'ata, da kuma yadda Allah ya tseratar da iyalan Annabi Lutu ɗin banda ɗaya daga cikin matansa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana kissan Annabi Shu'aibu da Madayana mutanensa, da kuma kissan Annabi Hudu da Adawa, kissar Annabi Salihu da Samudawa, wa ila gururi Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa aqibatu umurihim. Allah ya kawo mana irin yanda duniya ta ruɗi Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da yanda ƙarshensu ya ƙare. Kun ga wannan kissa, wannan sura ma duk ta taɓo mana kissoshin waɗancan annabawan da muka yi ta ambatansu. Surorin kamar suna bin juna ne. Wa bayyana subhanahu wa ta'ala, Allah ya bayyana mana cewa lallai ibadan mushrikai da suke yi da bauta wa gumaka da suke yi, Hujjansu bai da ƙarfi a bisa haka, ba su da wata ƙwaƙƙwarar hujja da ta halatta musu bauta wa gumaka da barin Allah. Hujjojin da suke kafa hujja da su wajen bauta wa gumaka, wato sun fi gidan gizo-gizo rauni, gidan gizo-gizo ma ya fi su ƙarfi. Wa anna hadhihi al-amthal, irin waɗannan misalan da Allah yake bugawa a cikin wannan sura na tsakanin mushrikai da mumunai da raunin hujjojinsu, ba mai gane su sai masu ilimi, masu amfani da hankulansu. Duk misalin da Allah ya buga, Allah ya ce la ya'qiluha illa al-alimun, sai malamai ne suke gane waɗannan misalan, amma jahilai ba sa ganewa. Wa amara Allah ta'ala nabiyahu ba'da dhalika bi an la yujadila ahlal kitabi illa bil husna. Allah ya yi umarni daga baya wa manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kada ya yadda ya tattauna da ahlul kitabi, Yahuda da Kiristoci, a riƙa debate, sai dai akan kyakkyawan abu wanda zai fidda kyakkyawan sakamako. Tattauna in bata da sakamako a batta, a daina yin ta, a daina yi wa juna raddi in bai da ba zai haifar da wani positive abin nan sakamako ba. Wa ashara subhanahu wa ta'ala ila ummiyatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa annaha tadullu ala risalati. Wannan suran ta mana nuni karara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi ne. Waye ummi? Wanda bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba, domin a tabbatar da cewa saƙon da ya zo da shi na Alkur'ani nan ba shi ba ne ya zauna ya rubuta shi ya tsara shi, saboda bai iya karatu ba kowa ya shaida, bai iya rubutu ba kowa ya shaida. Wannan suran ta taɓa wannan ɓangaren. وقد أشار سبحانه وتعالى إلى تعنت المشركين في طلبهم معجزات حسية سيكفرون بها. Kuma wannan suran ta yi nuni da ta'annuti da girman kai da tsaurin kai irin na mushirkai wajen dagewansu da kafewansu da tirjewansu wajen neman dole sai an kawo musu wata mu'ujiza kafin su yi imani. Bayan an kawo musu ɗin sai su kafurce. Shi yasa ko sun nema ma Allah baya kawo musu ɗin, ba wai don Allah ya gaza ba ne ko an kure shi, ya san ko an kawo ba za su yi imani ba. Kama kafara biha qaumu Musa, kamar yadda mutanen Musa, Banu Isra'ila, suka kafurcewa duk wata mu'ujiza da Allah ya ba Annabi Musa, kamar sandan nan mai rikidewa ta koma macijiya, da hannun shi ɗin nan da in ya sa a riga ta yi haske, an kawo musu sun kafurce. To haka nan ma na bayan shi ma in sun nema ɗin sai a ƙi kawowa, domin an san halinsu ɗaya ne, ɗabi'unsu ɗaya ne. Wa ashara ila isti'jalihimul azab, suran nan ta yi nuni zuwa ga yanda kafirai suke gaggautawa a kawo musu azabar Allah, sun zaƙu a kawo musu azaban tun Allah bai kawo ba. Wa qad bayyana ma lahum ma yastaqbiluhum min, kuma Allah ya bayyana musu cewa azabar dai tana jiran su komen gaggawansu, tana nan tana jiran su komen daɗewa komen jinkiri. Wa zakara subhanahu jaza'al mu'minina wal kafirina yawmal qiyama. Allah ya ambata mana a wannan suran sakamakon mumunai da na kafirai a gobe kiyama. Wa wajjaha al-anzara ba'da dhalika ila al-kauni. Daga baya Allah ya karkatar da hankula da tunanin bayinsa zuwa ga duniyar nan, su kalle ta su yi tunani a kanta da irin ababen halitta da Allah ya yi a cikinta, wataƙila wannan ya ishe su wa'azi. Wa ni'amullahi ta'ala fi, da irin ni'imomin da Allah ya mana a cikin wannan duniya ɗin. Thumma zakara qimatal hayati dunya bi jiwaril akhirah. Sannan Allah ya ambata mana ƙimar rayuwar duniya game da lahira. Idan ka auna sai ka samu duniya ba komai ba ne, rayuwarta ba komai ba ne idan ka auna shi da rayuwar lahira. Wa halal mushrikina fi du'fihim wa luju'ihim ila Allah hina yakhafun. Allah ya bayyana mana halin mushrikai lokacin da ido ke rena fata, sai kaga sun zamanto ababen tausayi, sun zamanto masu rauni, suna roƙon Allah ya sassauta musu lokacin da za su ga azaba. Amma a nan duniya sai kaga lallai su waɗansu ne, Masu cewa ba isa a yi ba, ba isa a yi musuluncin ba, amma a gobe kiyama sai ka gansu raunana. Summa bayyana ni'amatahu alaihim fil baitil harami wa kufrihim biha. Sannan Allah ya musu bayanin irin ni'iman da ya musu a Makka lokacin da ya tsare Makka, yaƙi baya shigo Makka. Duk duniya ana yaƙe-yaƙe a kashe rayuka banda Makka. Allah ya abun nan ya kare Makka, sannan ya azurta su da abinci, sannan kuma ba wanda ya kai su kafircewa Allah ɗin. Thumma bayyana fadlal mujahidin. Daga ƙarshen suran gaba ɗaya Allah ya bayyana falala da daraja irin na masu jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah. Wannan shine dai in summary abin da wannan suran a topics ɗin da ta zo da su take ɗan tattaɓawa kenan. Bari mu koma wajen sura. Farkonta yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu shige ta muna tawassuli da sunan Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya mana rahama da luɗufi, ya ba mu iko da dacewa wajen faɗin abin da ke daidai da kuma kaucewa abin da yake ba shi ba ne daidai. Allah ya ce Alif Lam Mim. An buɗe wannan sura da waɗannan harufa guda uku, alifun, lamun, mimun, wanda galibi babu wanda ya san fassaransu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine masanin fassaran waɗannan harufa, ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fassara su ba, sai dai malamai sun yi ta ƙoƙari, sun yi ta ijtihadi su gano ma'anansu. Waɗansu suna cewa kama Allah yana ƙalubalantan kafirai ne, ya ce musu wannan ƙur'anin da ya gagare ku da irin harufan larabcinku nan ne, alifun ɗinku ne zuwa ya'un aka rubuta shi. Idan har kuna ganin Annabi ne ya rubuta Alƙur'anin nan, to kuma ku ɗau alƙaluma ku je ku rubuta, ai gashi nan da alifun ba'un ta'un ɗinku ne aka rubuta shi. To wannan kaman ƙalubale ne. Allah ya ce a hasiban nasu, shin mutane suna tsammani, suna zato ne, an yi turaku, a bar su kawai babu jaraba don sun ce mun yi imani da Allah? Kana zaton kawai don ka karɓi kalman shahada, ka yi imani da Allah, kawai shi kenan sai a barka haka ka rayu kawai ka koma ma Allah ba jarabawa? Wahum la yuftanun, ba za a jarabe su ba? Ai wanda aka fi jaraba shine muminin da ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kalli rayuwar sahabai a Makka lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a zamanin shi. Mu duba yadda aka azabtar da Bilal, ake shimfiɗa shi a waje a cikin rana da zafinta, a ɗora masa ƙaton dutsen da sai mutum biyu sun ɗauka a ƙirjinsa. Mu ga yadda aka kashe Yasir, mahaifin Ammar. Mu ga yadda aka kashe Sumayya, farkon mace da ta yi shahada a musulunci. Mu ga yadda aka yi ta azabtar da sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda sun yi imani, wanda har ta kai manzon Allah idan ya zo wucewa ya ga Ammar da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya suna shan azaba, sai Annabi ya ce sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya iyalan Yasir, sakamakon ku shine aljanna. Sun azabtu, sun sha wahala, aka tsare su shekara 3 a daji, a cikin wato tsaunuka a Shi'ib, ba ci ba sha ba sayarwa ba saya daga gare su. Allah ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyahum wa aqimus salata wa atuz zakata. Allah ya ce su kame hannunsu su yi ta sallah suna ba da zakka, kada su ce za su yi wani abu a Makka don ba za su iya ba. Da yawansu ya kai yawa, cutarwan ta kai cutarwa, Allah ya umurce su su fice su bar Makkan su koma Madina. Bayan sun koma Madina sun yi ƙarfi, sun kafa gwamnati. Allah ya ce udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ce yanzu kam na yi izini ga duk wanda ya taɓa ku ya ce muku kule ku ce cas, duk wanda ya taɓa ku kurama. Bayan sun kafa gwamnati sun yi ƙarfi. Mu duba fiyayyun al'umma Khaira ummatin ukhrijat linnasi kenan, yanda suka sha wahala ta jarabawa, aka tsananta musu, sai da suka bar mahaifarsu, garinsu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar gidajensu, suka bar komai nasu, suka ƙaura saboda musuluncin nan. To shi yasa wannan suran Allah yake cewa wai ɗan adam yana zato ne ba za a jarrabe shi ba, ba zai ta gamuwa da jaraba kawai don ka yi imani, ka ce ka yarda da Allah, ka yarda da manzo Allah, shikenan sai ka zauna shafaffe da mai, ba za a jarrabe ka ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sahabansa, ya Rasulallah, wa yafi tsananin jarabawa? Ya ce mu annabawa, mu muka fi tsananin jarabawa a wajen Allah, gamuwa da jarabawa. Manzanni da annaba su suka fi kowa tsanani wajen haɗuwa da jarabawar Allah. Sabai suka ce bayan ko annabawa sai suwa? Sai suka ce sai wanda suke biye da mu a imani, sai wanda suke biye da waɗancan, sai wanda suke biye da waɗancan, sai wanda suke biye da waɗancan. Idan imaninka mai rauni ne, to jarabawar kaɗan kaɗan ne, sai ka ga ka shekara 3 baka ko mura ko ciwon kai, kuma gashi baka bin dokokin Allah, amma kuma baka gamuwa da jarabawa. To wannan yana nuna alamar raunin imani ne. Allah rufa mana asiri. Allah ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, mun jarrabi waɗanda suka gabace su, al'umman yanzu, waɗanda suka gabace su suka fi su ƙarfin imani, mun jarrabe su, irin sahaban manzon Allah, manzanni, siddiƙai, shahidai, shuhada'u da salihina, da su tabi'u tabi'ina da tabi'ai, duka mun jarrabe su. To wannan al'umma ta ƙarshe kada su ɗauka za su zauna babu jarabawa. Akwai jarabawa, in ji Allah, ta ɓangarori daban-daban daban-daban daban. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ta haka ne Allah yake sanin masu gaskiyan imani, masu imanin gaskiya. Wala ya'lamanna al-kazibina, ta nan ne Allah yake sanin masu imani na ƙarya, na bogi. Sai kaga an yi ca akan musulmi ta kowane ɓangare, nan makiya, nan kafirai, nan mushrikai, nan bandit, nan kaza, nan kaza, nan kaza. Duk wanda ya tashi Muslim, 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 to sai kaga marasa imani gaba ɗaya sun sake musuluncin, sun shiga cikin kafirai saboda yawansu. To za ka ga masu gaskiya kuma sun kafe, sun cije, sun tirje, duk yadda aka yi suna kan musuluncin nan, ba sa taɓa janyewa ko kuma su yi compromising. Allah ya ce am hasiban ladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, shin waɗanda suke aikata kafurci da shirka sun ɗauka za su fi ƙarfinmu ne, in ji Allah, ba za mu iya kama su ba? Allah ce sa'a ma yahkumun, irin wannan tunanin da hukuncin da suke yi wa kansu ya munana, in ji Allah. Duk inda kafir yake, wa ma hum bi mu'jizin, ba za su fi ƙarfinmu ba, in ji Allah. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, kullu nafsin dha'iqatul mauti thumma ilaina turja'un. Babu ran da ba zai mutu ba ya dawo mana, in ji Allah. Saboda haka duk mai yin kafirci, yake tsananta kafirci da shirka, Allah ya ce kada su ɗauka za su fi ƙarfinmu, in ji Allah, za su dawo mana. Tun daga ga Fir'auna da ya ce shine Rabbul A'ala, Ubangiji mafi ɗaukaka, ya koma ma Allah. Hamana ya koma ma Allah, Ƙaruna ya koma ma Allah. To wane ne ba zai mutu ba ya koma ma Allah? So babu wanda ya fi ƙarfina, in ji Allah, idan ya taɓa ni. Man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake sa ran gamuwa da Allah saboda imanin shi da ayyuka na ƙwarai na alkhairi, ya yi aikin neman aljanna, ya yi aikin da zai nesantar da shi daga wuta, ya yi imani da Allah, ya kiyaye dokokin Allah da shari'an Allah, ya kiyaye haram, ya aikata halal. To duk wanda yake kwaɗayin gamuwa da Allah, to fa inna ajalallahi la'atin, lallai wannan ranan da Allah ya ajiye wa duniyan nan, ranan alkiyama, tana zuwa, babu tababa, babu shakka. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Lalle ranan tashin kiyama tana zuwa, babu shakka, babu tababa, sannan kuma babu kokonto.
Kuma Allah ya yi alkawari zai tada duk wanda ya mutu a wannan ranan. Wa huwa sami'u, Allah yana jin dukkan abin da mutane suke faɗa, suke furtawa da bakunansu. Al'alimu bi af'alihim, kuma yana sane da dukkan aika aikan da suke yi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aikata alkhairi zai gan shi, duk wanda ya aikata sharri kuma zai gan shi. Babu abin da ke ɓoyuwa ma Allah daga cikin ayyukan bayinsa, yana sane da su. Sannan Allah yana jin duk abin da mutane suke furtawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Na'am.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa man jahada, wanda ya yi jihadi a rayuwansa domin ɗaukaka kalman Allah, kalman musulunci, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, domin kalman Allah ta zamanto ita ce a sama, tutan musulunci shine mai kaɗawa, fa inna ma yujahidu li nafsi, sakamakon wannan jihadin yana komawa kansa ne. Ko kuma wa man jahada, wanda ya yi ƙoƙari sosai wajen aikata abin da Allah ya yi umarni da shi, ya yi ƙoƙari wajen tsaye da sallah, ya yi ƙoƙari wajen aikin haji, ya yi ƙoƙari wajen tsaye da dokokin Allah, ya yi ƙoƙarin wajen haramta wa kansa haram da halatta wa kansa abin da Allah ya halatta masa, ya yi ƙoƙari wajen ba da zakka, ya yi ƙoƙari wajen tsare haƙoƙin Allah da na bayin Allah, to duk ladan wannan aikin fa inna ma yujahidu li nafsihi, yana komawa ga kansa ne. Man amila salihan fali nafsihi. Inna Allah, lalle Allah, laghaniyun, mawadaci ne, anil alamina, ga dukkan abin da bayinsa suke aikatawa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ku ne mabukata ya ko mutane a wajen Allah, shi Allah mawadaci ne kuma abin yabawa. Na ayyuka na ɗaukaka kalman Allah, in ma jihadin ne ka yi jihadi ka mutu, wannan ba zai ƙari Allah da komai ba. In ma ka ƙi jihadin ba zai rage Allah da komai ba. In ka yi don kanka, in ka bari don kanka. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa da ranar tashin kiyama, suka yi imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, wa amilu salihati, suka zage dantse wajen aikata aikin alkhairi, ba imanin baka ba wanda babu aiki, a'a, imani wanda harce ke furtawa, gaɓoɓi su aikata, zuciya kuma ta karɓa ta ƙudurce. To lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ce za mu kankare musu dukkan zunubansu mu yafe musu. Wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, za mu sakanta musu da mafificin sakamakon da yafi abin da suka aikata. Yanzu misali, wani za ka ga shekarun shi gaba ɗaya 20 yayi a duniya, Allah ya karɓi rayuwansa. Shekara 20 yayi a rayuwansa. Idan ka cire shekarun balaga, mu ɗauka 17, Ka cire shekarun balaga kafin alkalami ya hau kan mutum. Wanda ya mutu a shekara 20 kuma ka gan shi aljanna, to aljanna na ya same ta a shekara 3 ne. A shekara 3 ne. Ka gaya mun ibadan shekara 3 da mutum zai, Allah ya bashi aljanna madawwamiya wanda komai nata dindindin ne, kuma khalidan fiha, zai dawwama a ciki abadan abadan. Abinda zai samu a aljannan ya dawwama yana ci. Don Allah, idan aka auna shekaru 3 ɗin nan da ya zai bashi aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ya gafarta masa ma taqaddama min dhanbihi, abinda ya gabatar na zunubai da zai ma gabatar din, abinda kuma da zai gabatar nan gaba ma inda zai gabatar din, Allah ce duk ya yafe masa. Amma duk da haka manzo Allah yana sallolin dare har kafafuwansa su kumbura, su kumbura. Na Aisha ta tausaya masa, ta ce, "Ya Rasulallah, kai da Allah ya gafarta wa zunubanka wanda kai da ma ka yi din da wanda za ka in dama in ma da za ka yi din, amma kake wahalar da kanka." Sai ya ce, "Ya Aisha, afala akunu abdan shakuran? Ba zan zamanto bawa mai yawan godiya ba? Ai in Allah ya mu wannan tagomashin, ya kamata in yi ta gode wa Allah." A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da ya isa wai ayyukansa su bashi aljanna sai dai rahamar Allah. Suka ce, "Har kai ya Rasulallah?" Ya ce, "Hatta ana, illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa kawai." To da za mu ga ayyukan da muke yi, ‘yan uwa masu albarka da daraja, cikin rukunan musuluncin nan guda biyar, shahadatu Allah ila illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamu salati wa ita'u zakati wa saumu ramadana wa hajjul baiti liman istata'a ilaihi sabila. Mutum nawa ne suke mutuwa ba sa zakka? Majority masu mutuwa a cikin musulmai, 80 to 90% ba su da ma shi ɗin balle su ba da zakkan, ba su da shi ɗin ma balle su je haji. A rukunan musulunci biyar ɗin nan ya mutu bai ma biyu ba, wani ba har ya mutu baya iya azumi saboda wata lalura da Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, in ba za a biya a ciyar, ba za a iya ba a ciyar. Sannan kalmar shahada, an haife ka kana musulmi, me ya rage? Sallan ce kawai ta rage. Idan muka ɗebi awa 24 da Allah ya ɗiba mana a yini, salloli biyar in ka dunkula su dukkansu ba su wuce awa 1 ba. Minti 5 in sun kai 7 ko 10, kaga ana ta hararan liman, liman ya tsawaita, ya tsawaita, ya tsawaita. Ka je yanzu inda ake tarawihi, za ka samu ga masallaci, ga wani can a gefe na ƴan irin musallan nan, na ƴan menene ake kiran shi? Ƴan shaf shaf. Za ka ga kafin nan a yi raka abin nan su har sun idar. Za ka gan su a irin asham ɗin nan. Zaɓen ma masallaci ake yi. Kai, ai jirgin dan karo ne nan in muka je kaza kaza. Ina fata an gane ko? To haka za ka gani. To za ka ga kowace sallah mu ɗauka ka bata minti 10, minti 10, salloli biyar muke da su, minti 50 ne, minti 50 ne. Ta ma yawa fa kenan. To out of 24 hours, idan ka cire awa 1 fa shine kake na khamsu salawat. Awa 23 duka naka ne, me kake a cikinsu? Me kake a cikinsu? Kai ka mutu baka zakka, baka taɓa yi ba. Ka mutu baka yi haji ba, baka taɓa yin ba. Ka mutu baka azumi. Ka mutu kalman shahada ka tashi a gida, baka taɓa jihadi ba, baka taɓa riƙe takobi ba, baka taɓa zuwa iyakoki ba, baka taɓa ɗamara na jihadi ba, baka taɓa komai ba. Sallan ma ka yi ta ma, ita ma ga ta nan, sannan kuma an yi ta, an ci naman wannan, an zagi wannan, an zalunci wannan, an ci kuban wannan, an ci kuɗin wannan, an karɓi bashi an ki biya, an ci filin wannan, an ƙwace wannan, an ƙwace waya, an sace wannan, wannan duk fa wai a cikin sallan nan da ka yi ta wai a cikin minti 5 ɗin nan, ita ne za ka je da ita kiyama, wai a cire haƙoƙin jama'a duk a cikinta, da na iyalai, da na yara, da na makwabta, da na menene duka da aka yi sakaci. Sannan a cire dukkan haƙƙi a biya, kuma wai har wani abu ya ragu a auna kuma wai har ya rinjaye munanan ayyukanka ka shiga aljanna. Malam, sai an yi tunani. Wallahi sai an yi tunani, sai an yi tunani. Yawa, gara ma inda mutum ya yi zakka ce to a ɗan taɓa zakka a biya haƙoƙi, a bar mun haji da umra da sallolin. To ba ka yi ba, ba a yi ba. Baki, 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 baki.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kuffa alaika hadha wa hal yukabbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim wa fi riwayati ala manakhirihim illa hasaidu alsinati. Ba abin da ke yawan kifar da mutane cikin wutan jahannama ilin harci. Wani zaka ga yana ƙoƙarin ibada, wallahi ana ƙoƙari gwargwado yan uwa, azumin Litinin da Alhamis, sitta Shawwal, a yauma Arfa, azumin Ashura da Tasu'a, duk inda aka ji wani alkhairi na nafila zaka ji ana ta bugowa, yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne, amma bakin ya hana, bakin ya hana. Ka riƙa shiga social media ka ga yadda al'ummar mu suke tozarta mutum, cin zarafin mutum, zagin babba, zagin malami, zagin shugaba, zagin basarake, zagin wani, babu wanda ake ganin kimansa. Kuma arewan ne inda tarbiyyar musuluncin yake. To mutum yana expecting kuma in ya yada wannan ya ga mutanen da suka goya masa baya a comment sun kai 6,000, yana murna ya ci mutunci an mara mai baya. Haka za ka gani. Kuma duk yana expecting wai wannan sallan da yake yi, shi ma da za ka zo ka tsai da shi ɗin, ka yi screening ɗin shi a gwada sallan ya iya ta, a mai interview, me farilla, mustahabbi, sunna, rukuni, me kabli da ba'adi, ya kaza ya kaza, shi ma ka samu akwai matsala, akwai matsaloli. Aka samu duk da wannan aka ɗanfare kuma ake ta jafa'i, kuma wai da shi ake sa ran kuma a ɗiba a biya jama'a haƙoƙi da ita ɗin kaɗai, ita kaɗai. Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To shi yasa wallahi manzo Allah ya gaskiya da ya ce aljannan nan wallahi wallahi ba ayyukan mutum ba ne. Kana ma aikin ma ba shi ba ne zai sa, balle ma ba ka yi. Wani yana nan musulmi kwakule ido yake, wani buɗe makabarta yake, wani abubuwa da ya ga sunan, sai ka yi mamakin su, sai ka yi mamakin su. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka dukufa wajen ayyuka na ƙwarai, da nukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi za mu kankare musu zunubansu gaba ɗaya mu yafe musu. Qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Za mu sakanta musu da mafi kyawun abin da suka aikata a nan duniya. Alal aƙalla in kai aikin alheri ɗaya, Allah ya baka lada 10. 10n nan a ninninka shi zuwa 700. 700n nan ninkin ba ninki. Kaga ka yi ɗaya a baka lada 10, sai Allah, sai Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa wasainal insana, mu yi wasiya ga ɗan adam, mu yi wasiya ga mutum ya zamanto husnan biwalidaihi, ya zamanto mai kyautata wa iyayensa. Mutum ya kyautata wa iyayensa. Allah ne ya halicce ka, amma iyayenka ne sababin zuwanka duniya. Allah ce mun yi wasiya sosai mai ƙarfi ga kowane mutum ya kyautata wa iyayensa matuƙar kyautatawa, matuƙar kyautatawa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Allah ce mun yanke, mun zartar, mun wajabta, mun tirsasa wa ɗan adam wato ya kyautata wa iyayensa matukan kyautatawa. Da ɗayanku zai riski ɗayansu a raye, wato ya tsufa, ya blughanna inda kalkibara ahaduhuma aw kilahuma, su zamanto sun tsufa tukub, ka girma ka tarar da su suna gabanka, mahaifiya da mahaifi ga sunan sun tsufa tukub. Fala taqul lahuma uffin. Me yasa aka ce in sun tsufa? Domin idan mutum ya tsufa yana koma kamar yaro ne, behaviors ɗin shi da komai nashi kamar yaro ne, kamar yaro zaka gan shi. Yanda da yake lallaɓanka kana takawa ɗaiɗai kana faɗuwa, kai ya tallafa maka, shi ma zai dawo wannan shekarun. Yanda da mutum zai don yaranta ya yi fitsari a jikinsa, dattijo shi ma in ya tsufa, tsufar ya kai tsufa, zai riƙa fitsari a tufafinsa. Komai sai an wanke masa, komai sai an masa. Kuma duk yanda ka mai ka kyautata, to wani raki yake yi. Kamar yaro da kake ƙarami a baka abinci amma wanka amma sai kuka kawai, sai kuka, a rasa abin da kake so a duniyan nan.
An sayo biskit an baka ka jefar, an sayo sweet an baka ka jefar, an baka abinci ka bige kwanon, a rasa me kake so. To iyaye waɗansu su ma in tsufa ta kai tsufa, duk abin da ka mai na kyautata zagi ne, kushewa ne, kushewa kawai, kushewa kawai. To Allah ya ce, to a irin waɗannan shekarun, fala taqul lahuma uffin, ko tsaki, mafi ƙarancin kalma ita ce uffin, ko tsaki kar ka wa iyayenka saboda tsufa ka riske su a irin wannan yanayin. Wala tanharhuma, kar ka ma ɗaga murya a kansu ka tsawatar musu. To baba, ya kake so in yi ne? Ka ce amma kaza na yi, ka ce ayi kaza na yi, me kake so ne baba? Wannan ma kar ka ɗaga musu murya. Aqul lahuma qawlan kariman, ka faɗa musu magana ta girmamawa, ka riƙa sunkuyar da kai kana musu tawalu'u. Kuma addu'ar da za ta riƙa fito daga bakinka, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran, Allah ka ji kansu ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya mun ina ƙarami. Wannan addu'ar ana yi musu suna raye. Kuma da aka tambayi manzo Allah, bayan iyayena sun mutu suna da wani haƙƙi a kaina ya Rasulallah? Ya ce eh, wannan addu'ar dai rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran, a bi su da shi. Sannan a nemi aminansu na ƙudda ƙudda ba sa rabuwa, to a mai da biyayyan akan aminansu a madadin iyaye ɗin tunda ba su da rai. Menene kyautatawa iyaye? Aka ce al-ihsanu ismun jami'un, suna ne da ya tattaro duk wani abun alkhairi da ka sani, ka yi ƙoƙari ka jawo shi ka sada shi da iyayenka. Duk wani abun sharri mai cutarwa mummuna, ka yi iya ƙoƙari ka tunkuɗe shi daga kan iyayenka. Har malamai suka kawo misalai, suka ce misali in sanyi ya shigo, ka tabbata iyayenka ka samu musu kayan da ya dace da lokacin sanyi, bargo mai kauri da ya dace da lokacin sanyi, ka samo musu kasko da wuta, ka riƙa haɗa musu ana sa musu a ɗaki suna ji. Sannan kuma lokacin zafi ka samo musu kayan da suka dace da wannan yanayin, fanka, inda hali a sa AC, duk wani abin da zai kyautata musu, kula da lafiyansu da komai nasu a yi. Babban abin da za a kula da shi kuma, a yi ƙoƙari a ga an ilmantar da iyaye. Wani sa'i ya kaga yara sun bar iyaye a ƙauye can ƙungurumin ƙauye, su kuma sun dawo gari sun tare, sun yi manyan gidaje da motoci, abin nan, sun mance da iyaye. Wani ko Fatiha bai iya a ƙauye ba, wani ko ta attahiyatu lillahi bai iya ba, wani ko karatun Qur'ani bai iya ba, yanda ake sallan nan, farillan sallah da su bai iya ba, yana ƙauye. Sai 'ya'ya su riƙa ganin tura musu abinci da gina musu gida mai kyau da tura musu mota, sabuwar mota da direba da mai musu hidima da wanki da guga da dafa musu abinci da mai kulawa da su, a riƙa ba su kuɗi wata-wata duk lokacin da a sa musu salari. Waɗansu 'ya'ya suna ganin wannan ne an ƙure kyautata wa iyaye. Amma za ka ga waɗansu ko sallah ba su iya ba. Ya kamata a ɗauki malam a tura a gida, ga wannan malam, don Allah iyayena su iya sallah, iyayena su iya karatun Ƙur'ani, iyayena su iya kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wani ya ga tsohuwan shi kullum zuwa gun 'yan tsubbu da bokaye, duka shi yana nan yana gani ai ya gama musu komai, tunda yana tura musu abinci, yana tura musu na wata. Sai an je kiyama sai su fahimci ba abincin ba ne ashe ya dace, tauhidi da ibada da alwala da sallah shi ya dace da ma ɗana ya koya mu. Gaskiya irin wannan a riƙa ba da himma a kan shi, a riƙa ba da himma a kan shi. Yana daga cikin kyautata ma iyaye, su a zamaninsu sun ciyar da kai halal malak, in ji Bahaushe, kuma karatunka ta hanyar halal suka biya maka. Kai kuma yanzu da suka tsufa, mutum ya samu aikin gwamnati ya riƙa ɗiban dukiyan da ba nashi ba na haram yana ciyar da su. Su sun ciyar da kai halal, kai kana ciyar da su haram. Wani ya haƙura wajen sai da goro, goro yake kasawa ya sayar, kuma da shi ya ciyar da kai, ya maka komai, ya maka sutura, ya biya maka kuɗin makaranta. Wani da doya, wani da fatu, wani da jima, wani haka. Kowa za ka ji in an kira sunan shi za a kawo sana'ar shi: Alhaji Ibrahim mai doya, Alhaji Ibrahim mai masara, Alhaji Ahmadu mai goro, Alhaji kaza kaza mai jima, Alhaji kaza kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Za ka ji an yi attaching ɗin sana'an shi. Ya ciyar da kai fiyo, Ya biya maka kuɗi da tsabtataccen dukiya kai karatu. Amma yanzu na yanzu kuma an shiga aikin gwamnati ko kuma a riƙa wani cuwa-cuwa na yanka haram, ɗiba haram, ya ga nan, yi ɗebo nan, da shi ake aikawa iyaye ana ciyar da su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan sun kyautata maka, kai kuma baka kyautata musu ba. A taƙaice dai Allah ya ce a kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Wa in jahadaka, su kuma iyaye su san suna da iyakoki, suna da limitation. Wani waɗansu iyayen da suka ji wai aljannan ɗa yana ƙarƙashin kafansu, to sai suka tirsasa wa ɗa ya riƙa yin abun da kuma ya saba wa shari'a. Wani ya ce, "Kai, sake matanka." Wata mahaifiyarka ce, "Kai, sake wannan matan, tana nuna mun isa da takama haka siddan." To akwai limit, iyakokin da ba za su wuce ba. Duk da cewa an ce su musu a musu biyayya, to su kuma kar su tirsasa ɗa ya yi abin da zai saba wa Allah. Shi yasa Allah ya ce wa in jahadaka, idan suka tirsasa ka, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ka haɗa ni da wani wanda baka da ilimi a kansa ka yi shirka, to fala tuti'huma, kada ka musu biyayya a nan. Ko da sun ce za su maka baki, za su tsine maka albarka. Wani sa'i abin da iyaye suke abin nan faɗa wa ‘'ya'yansu kenan, zan ma baki, wallahi zan ma baki, zan tsine maka. Sai kaga yaro ya tsorata, ya firgice, iyayensa suna fushi da shi, har ma an ce za a mai baki, to ya zai yi? Sai kaga ya rikice. To idan ta ɓangaren saba wa Allah ne, suna so su sa ka yi saɓo, ka ƙi yi, suka ce za su tsine ma ko za su ma baki, ba zai kama ba, in ji Allah. Domin la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba a yi wa wani abun halitta biyayya wajen saba wa mahalicci. Allah ya ce ilayya marji'ukum, makomanku gaba ɗaya yana gare ni, in ji Allah. Fa unabbi'ukum, zai hukunci tsakaninku, bima kuntum ta'malun, abinda kuka kasance kuna aikata. In ɗa ya saba wa iyaye, saƙon da ya saba ka'ida, ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata aqul liwalidayhi, duk mai saba wa iyayensa wallahi ba zai shiga aljanna ba, ba zai taba shiga aljanna ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, wa amilu salihati, suka dukufa wajen aikata ayyukan alkhairi, lanudkhilannahum fi salihin, za mu shigar da su cikin mutanen kirki. Su ne man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqan. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Idan Allah ya shigar da mutum aljanna, to babu sakka zai tarar da mutanen kirki a ciki. Duk wanda ka tarar aljanna mutumin kirki ne. Idan Allah ya ce zan sanya ka a cikin bayi na ƙwarai, mutanen kirki a gobe kiyama, bi ma'ana zai sanya ka aljanna kenan. Domin a cikin aljanna akwai manzanni, akwai annabawa, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai mutanen kirki. Wa hasuna ula'ika rafiqan, abokan zama sun yi kyau, in ji Allah, in ka samu kanka cikin waɗannan. To Allah Ubangiji mana muwafaka ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.